Wani magani da jiya na ba da shawara ma wasu mata suka yi amfani da shi, naga tasirinsa da izinin Allah, kuma nake son faɗa muku mukawwanat wanda aka haɗa shi aka yi amfani da shi, wanda duk wanda ya amfani da shi insha Allahu ta'ala zai samu sauƙi akan dukkan abin da yake damunsa na cututtuka guda huɗu. Na farko, ɗaukewar sha'awa. Na biyu, ciwon mara. Na uku, toshewa na banɗaki, ya zama kana bayan gida da ƙyar. Na huɗu, yawan kasala da ciwon jiki. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci ko a cikin ku ya zama kowa yana yi ma gidansa. Na farko, za ka je ka nemo tafannuwa. Kun san adas? Wa adasiha? Ba ku san adas ba? Za ku gan shi adas wani abu ne, shi ya fi kantu girma, ja. Riɗi to. Riɗi. Riɗi ba shi ne kantu ba? Ha? Oh, suga. Da wani yare kenan? Da wani yare? Amma kun san simsim? Ha? Ba ku san riɗi ba? To riɗi, shi adas kamar riɗi yake, amma ya fi riɗi girma, kuma mafi yawa yana zuwa ja. A'a, ba za a samu batun da ba san shi ba. Amma kamar yankin, akwai 'yan Kamaru da muka yi karatu da su, suna wani gari ana ce magarin, ku gaya mun banda Duwala wani gari ne? Yawunde, Yawunde. Ni duk ganin da nake musu a matsayin Yarbawa ne, amma ba Yarbawa ba ne, gajeru, ƙabilu ne gajeru, kuma mafiyansu Ahlus Sunna. Ha? Yau gajeru baƙaƙe, amma mafiyansu Ahlus Sunna ne. To su wa'annan suna tafiya mana da adas, su ce ga irin adas ɗinsu na Cameroon. To idan namiji yana dafa adas da albasa yana ci, duk wani cuta da yake jikinsa da wani lafiya da yake so ya samu ƙarin lafiya a jikinsa, don suka ce yadda ake cin adas da albasa ake samun lafiya, daidai yake da mutumin da duk garin Allah in yawa yake samun kofi ɗaya na ruwan zafi ya sha, ba zai ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. In ya zo kwanciya, kofi ɗaya na ruwan zafi ya sha. Suka ce duk mutumin da ya wata guda yana yi, duk cutar sanyin da take jikinsa sai Allah ya fitar da ita da izininsa. Suka ce a cikin sati ɗaya zuwa kwana 10 ma mutum zai fara dry cough, kana sai ga gudan majina ya fita. Kuma duk wani hanya da ka sani na jikinka wanda sanyi ya toshe sai ya buɗe. Shi yasa aka ce tafasa shi ruwan zafi kaɗai ka sha shi, yana buɗe duk wasu hanyoyin jini, kuma yana maganin dattin kitse wanda yake hawa kan zuciya da kitse wanda yake tumbin mutum. To idan ka samu adas kana cinsa, yana da tasiri akan ƙarin lafiya.